Shin kun san cewa a Najeriya har yanzu akwai dokar da ta baiwa miji damar dukan matarsa matuƙar bai ji mata ciwo ba? Rundunar 'yan sanda ta sake tuna mana wannan, kuma abin ya tada ƙura. Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da sake saduwa. Labarin da muke da shi a yau ɗaya ne daga cikin labaran da suka fi girgiza mutane a Najeriya cikin wannan makon. Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Yau a Najeriya gari ya waye da labarai masu ban mamaki da suka girgiza kowa, daga tsohuwar dokar 'yan sanda kan dukan mata zuwa asirin da 'yar Buhari ta tona, har ma da halin da Malami ke ciki a hannun EFCC. A yau za mu kawo muku manyan labarai guda huɗu da kowa ke magana a kai. Ku biyo mu. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta jawo babban cece kuce bayan ta fito fili ta tuna wa ma'aurata wata tsohuwar doka da mutane da dama suka ɗauka ta daɗe da mutuwa. Wannan doka ta shafi yadda miji zai iya ladabtar da matarsa da kuma abin da zai faru idan mace ta ki amincewa da mijinta a shimfiɗa. A cewar hukumomin, akwai tanadi a cikin tsohuwar dokar Penal Code ta Arewacin Najeriya, musamman sashe na 55. Wannan sashe ya bayyana cewa miji yana da damar ladabtar da matarsa matuƙar ladabtarwar bata kai ga haifar mata da rauni mai tsanani ba. Ba wannan kaɗai ba, 'yan sanda sun kuma ja hankalin ma'aurata kan cewa a ƙarƙashin wannan tsohuwar doka ba a kallon tilastawa mace saduwar aure a matsayin fyaɗe ko rape. Wannan bayani ya fito ne yayin da koke-koke suka ƙaru a ofisoshin 'yan sanda daga ɓangaren maza masu ƙorafin cewa matansu na wulaƙanta su. Nan take bayan fitar wannan bayani, ƙungiyoyin kare haƙƙin mata irin su FIDA Najeriya da RAPA suka bayyana ɓacin ransu. Sun bayyana wannan mataki a matsayin babban koma baya ga kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya. A cewar lauyoyin na FIDA, na farko sun ce wannan tsohuwar doka ta ci karo da sabuwar dokar VAPP Act ta shekarar 2015, wadda ta haramta kowane nau'i na cin zarafin ɗan adam, ciki har da dukan mace ko tursasa ta. Na biyu, suna fargabar cewa wannan bayani na 'yan sanda zai ƙarfafa wa maza gwiwa wajen dukan matansu, tunda yanzu suna jin cewa 'yan sanda za su kare su. A dandalin sada zumunta, lamarin ya raba kawuna, wasu mazan suna ganin cewa wannan ne zai dawo da tarbiyya da zaman lafiya a gidaje, yayin da mata da dama ke ganin cewa wannan zamanin ya wuce kuma bai kamata a dinga amfani da tsaffin dokoki don tursasa mace ba. Shin kuna ganin hakan zai gyara gidajen aure ne? Ko kuwa zai ƙara rura wutar dukan mata ne a Najeriya? Wace doka ce ya kamata a bi? Shin tsohuwar Penal Code ce? Ko kuwa sabuwar dokar VAPP Act da ta haramta cin zarafi? Ku gaya mana ra'ayoyinku a sashen sharhi, wato comment section. Kar ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun labaranmu na gaba. A cikin labari na biyu, labaran da ke fitowa daga gidan marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na ci gaba da girgiza ƙasar nan. A yau, ‘yarsa Fatima Buhari ta fito da wasu zafafan bayanai game da abubuwan da suka faru a ɓoye a cikin fadar shugaban ƙasa lokacin da mahaifinta yake mulki. Shin da gaske ne an yi amfani da sa hannunsa na bogi aka kwashe dukiyar ƙasa? Ku biyo mu domin jin yadda taken bayanin yake. Babban abin da ya fi tayar da hankali a cikin bayanin Fatima shine zargin cewa wasu mutane da ke kusa da mahaifinta sun dinga yin amfani da sa hannunsa na bogi, wato forged signature, wajen fitar da takardu da amincewa da manyan kwangiloli ko kuɗaɗe. A cewarta, an yi amfani da raunin mahaifinta ko rashin saninsa a wasu lokutan wajen aiwatar da ayyukan da shi kansa bai sani ba. Wannan zargin ya janyo tambayoyi da yawa. Shin waɗanda suke kusa da shi ne suka ci amanarsa? Baya ga batun sa hannu, Fatima ta kuma bayyana wani tsoron da mahaifinta ya dinga ji, ta ce marigayin ya taɓa zargin cewa an dasa masa na'urorin sauraron asiri, wato listening devices, a cikin ofishinsa na Aso Rock. Wannan ya sa shugaban ya dinga taka tsantsan da inda yake magana da kuma mutanen da yake magana da su. Fatima ta bayyana cewa fadar shugaban ƙasa a wancan lokacin cike take da makirci da 'yan kanzagi waɗanda kowa ƙoƙarin cika aljihunsa yake yi. Fatima ta yi ƙoƙarin kare martabar mahaifinta, inda ta bayyana shi a matsayin mutumin da aka yi wa ƙawanya. Ta ce mahaifin nata so yake yi wa Najeriya aiki da gaske, amma wasu tsiraran mutane da ake kira The Cabal ne suka ruɗa tafiyar. Bayanin nata ya nuna yadda shugaba kan iya zama saniyar ware ko da kuwa shi ne yake kan mulki. Wannan bayani na Fatima Buhari ya bar tambayoyi da yawa a zukatan 'yan Najeriya. Shin ya dace a fara binciken waɗanda suka yi amfani da sunan shugaban ƙasa suka tafka ɓarna? Ko kuwa wannan bayanin ya makara tunda yanzu shugaban ya riga ya rasu? Ku gaya mana ra'ayoyinku a sashen comment. Shin kun yi mamakin jin cewa an yi amfani da sa hannun Buhari na bogi? Kar ku manta, ku danna like da subscribe don samun wasu labaran da zarar mun ɗora. A A labarinmu na gaba, mun samu labari mai ɗumi game da makomar tsohon ministan shari'a kuma babban lauyan ƙasa, wato Abubakar Malami, bayan kwashe kwanaki a tsare. Mutane da yawa sun yi mamakin Malami zai samu beli ya koma gida, amma kotu ta yanke wani hukunci da ya ba kowa mamaki. Me yasa aka ƙi sakin sa? Kuma waɗanne zarge-zarge ne suka ƙara dagula masa lissafi? Ku biyo mu domin jin cikakken bayanin. A zaman kotun na yau, lauyoyin Abubakar Malami sun yi ƙoƙarin roƙon kotu da ta amince a bashi beli bisa dalilai na rashin lafiya da kuma matsayinsa na tsohon jami'in gwamnati. To sai dai alƙali ya yi watsi da wannan buƙata. Kotun ta bayyana cewa laifukan da ake zarginsa da su suna da nauyi sosai, kuma akwai fargabar cewa idan aka sake shi zai iya yin katsalandan ga binciken da hukumar EFCC take gudanarwa. Idan ba ku manta ba, hukumar EFCC na binciken Malami ne kan zarge-zargen da suka shafi harƙallar kuɗaɗen mayarwa, wato asset recovery, zargin rashin gaskiya wajen rabon kuɗaɗe da aka kwato daga ƙasashen waje. Na biyu, kwangilolin bogi, wato zargin amincewa da wasu kuɗaɗen biya ga wasu kamfanoni da ba su yi aiki ba. Sai na uku, EFCC tana tuhumarsa da mallakar wasu kadarori da suka ɗara albashinsa na gwamnati, nesa ma ba kusa ba. Wannan bincike ya ƙara tsananta ne bayan wasu sabbin hujjoji sun fito fili waɗanda suka nuna alaƙarsa da wasu asusun banki na ƙasashen waje. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum suna ganin wannan tsare Malami da aka yi saƙo ne ga sauran manyan ma'aikatan gwamnati da ta gabata, yayin da wasu ke ganin hakan a matsayin tabbatar da adalci, wasu na ganin kamar akwai siyasa a ciki. To amma kasancewar kotu ce ta ƙi ba da belin, hakan ya nuna cewa shari'ar tana da rassa da yawa. Shin kuna ganin hakan adalci aka yi wa Malami, ko kuwa ana takura masa ne saboda matsayinsa na baya? Shin kuna tunanin akwai wasu ministocin da su ma ya kamata a kira su a yi musu bayani? Ku rubuta mana ra'ayoyinku. Kifi na ganin ka mai jar koma. Akwai wata karin magana da Hausawa ke cewa kifi na ganin ka mai jar koma, ma'ana kifi yana ganin mai neman kama shi, amma duk wayansa wata rana tarkon zai kama shi. A yau a Najeriya wannan karin magana ta koma gaskiya, yayin da wasu manyan da suka yi takama da iko a baya yanzu suke ɗanɗana kuɗarsu a hannun hukumomin tsaro. Wane ne wannan kifin? Kuma wane ne mai jar koman? Ku biyo mu ku ji yadda sarƙaƙiyar take. Wannan take da ke yawo a shafukan labarai a yau yana nuni ne ga yadda gwamnatin yanzu take karkata wajen kamo manyan kifi, wato big fish, da ake zargi da tafka barna a mulkin da ya gabata. Labarin ya bayyana cewa mutanen da a baya suke jin cewa babu wata hukuma da za ta iya taɓa su, yanzu sun zama kifin da komar hukuma ta kama, daga tsofaffin gwamnoni, ministoci har zuwa manyan daraktoci. Kowa yanzu kansa ya fara dumu-dumu. Bari mu duba kaɗan daga cikin waɗanda wannan komar ta kama a kwanakin nan. Mutum na farko, Abubakar Malami, kamar yadda muka bayyana, koma ta kama shi kuma an ƙi bashi beli. Mutum na biyu, Godwin Emefiele, tsohon gwamnan bankin ƙasa, wanda shari'arsa ke ci gaba da jan hankali. Mutum na uku, wasu tsofaffin gwamnoni. Akwai raɗe-raɗin cewa wasu gwamnonin da suka sauka kwanan nan suna cikin jerin waɗanda wannan jar komar take nema. Wannan yana nuna cewa lokaci ya canza, kuma jar koman nan hukuma ba ta barin kowa. Masu sharhi kan al'amura suna ganin cewa wannan mataki yana da kyau domin zai zama darasi ga waɗanda suke kan mulki a yanzu. Idan yau kaga ana jan komar tsohon shugaba, to ka sani kai ma naka yana tafe idan baka yi gaskiya ba. Jama'ar gari na murna ganin cewa ana hukunta manya, ba wai talaka kaɗai doka ta kama ba. Shin kuna ganin wannan jar koma za ta ɗore, ko kuwa akwai wasu kifayen da za su iya yaga komarsu su gudu? Shin akwai wani babban kifi da kuke ganin ya kamata 'yan sanda ko EFCC su jawo shi? Rubuta mana sunan mutumin da kake ganin ya kamata a kamo shi a comment section. Kar ku manta, ku yi like, ku yi share, sannan ku danna subscribe. Waɗannan su ne manyan labaran da suka mamaye ƙasar nan a yau. Wanne ne cikinsu ya fi baku mamaki? Shin kuna ganin gyara ne ya kusa zuwa a Najeriya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a nan comment section, sannan ku danna subscribe idan ba ku yi ba. Mu haɗu a bidiyo na gaba domin samun labarai irin waɗannan. Mun gode.